Can sai ya ji ana yin kiran sallah na biyu.
Na'am.
Kuma shi bai san ko ƙarfe nawa ake yin kiran sallah na biyu ba.
Na'am.
Yaya azumi ne yake?
Wannan tambaya ita an kai min jiya, kuma na faɗa ni ce kiran sallah bai hana ka cin abinci in dai abincin yana ga hannunka. Wato hadisai na ingantacci kamar rana lokacin azhar. Hadisin harko hadisin Abu Huraira ne, hadisi ne ingantacce, Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisin, Imam Ahmad ya fitar da hadisin. Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud ya ce hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'a ahadukumul azan, idan ɗayan ku ya ji kiran sallah, wal'ina'u ala yadihi, kwanon shan ruwa ne ko kwanon abinci ne yana ga hannu ne, sai manzo Allah ya ce fa za ya da'ahu, kai ya aje shi hatta ya qadiya hajatahu, sai ya biya buƙata ce. Kana riƙe da kwanon cin abincinka, ka fara cin abinci sai ka ji ana kiran sallah, manzo Allah ya ce ka isuwa. Ya kamata ku sani cewa to amma abin da ake son mutane su lura da shi, ba ana nuhin ka yi zaman ka sai alfijir ya keto ba, saboda hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato lokacin da ya kamata ku ci abinci shine da bakin lokacin kiran Bilal. In Bilal yayi ki yana ko kun ji kiran Bilal, ku ci gaba da cin abinci hatta ya azana Ibnu Ummul Maktum, sai Ibnu Ummul Maktum yayi kira. In yayi kira ku bar cin abinci. Ashe mi manzon Allah ka ishara, sadda Bilal yake kira da sannan duk ana iya cin abinci sai wa? Sai Ibnu Ummul Maktum. Yaushe Ibnu Ummul Maktum ke kira? Shine lokacin da alfijir yake. To akwai alfijir guda biyu, akwai alfajarus sadiq, akwai alfajarul kazib. Alfajarul kazib ba da shi ake izina ba, alfajarus sadiq. Don haka abin da tambayar take nunawa, in mai ita haka yake nufi, kai na kana kwana, ko da ka tashi sai ka ɗauki kwanon cin abincinka, ka ci abinci ka girke, ko da ka ƙare sai ka ga ƙarfe 5:30 da wani abu, azumin ka na nan lahiya lau, bayan sallah ba ka ramka komi. Amma inda gangan kai yi zaman ka sai bayan alfijir ya keto, to wannan kan ka san ai ba sai an haɗa ma cewa ma kayi ganganci ba, kuma sai ba sai an haɗa ma baka yi azumi ba. Yadda za ku gano wannan, kamar yanzu ka tashi da sahe, kun fahimta, da sahe ka tankar misali ƙarfe 8 na sahe, cikin ɗakin ka sai ka lalabo abincin ka ɗaya ka ci, ko da ka buɗe sai ka ga rana ta hudo, ka ci, shin wai ba sahur na ci ba? Kun ga yanzu sadda kaka cin abincin sahur, ka san sahiya ta waye. To yanzu da ka ci abincin ka ƙare, sahur na kai kuma lahiya lo, baka ranka ko guda. Haka ƙarhe 5 na mareci, ƙarhe 5 na la'asar, kawai sai gari ya abin nan, sai ka aza an sha ruwa, sai ka ɗauki ruwa ɗaya ka kindima. Bayan ka kindima sai rana ta koma hitowa. Kuna fahimta? Yanzu ba ka cika cikin kada ruwa ba, bayan sallah ko guda ba ka ramkawa, babu abin da za ka ramkawa. Yanzu rana da ta koma hitowa ba za ka ci abinci ba sai ranar ta faɗi za ka ci abinci, azumin ka yayi lahiya lau. Akwai malaman da sun ka ce za ka ramka guda, ijtihadi na sun kai. Duk ana istinbadin waɗannan hukunci hukunci na cikin hadisin da na karanta muku jiya, cewa manzon Allah ce man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba, wanda duk yammanci yana azumi ya ci abinci ko ya sha. Misali kana yanzu ga sai kan mance da azumi akai, kawai sai ka kewaya ɗaya ka samu kunun zaki ka sha roba guda, sai bayan ka ƙare an ka ce wane yau 24, shikenan, fa inna ma adamahu Allahu wa saqahu. Don haka abin da mai tambaya in haka yaka nuhi, bai sani ba sai da ya ci abinci sannan ya ga ƙarfe 5:30, to yanzu azumi ne yana da lahiya lau. In ko yana nuhin sai da ya diba ya ga 5:30 ya ce bai iya saje ya ci abinci, to shi bai da bambanci da wanda ya zauna ƙarfe 2 na rana ya ja girki. Ya kamata ku san wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Sakon kawai da zan ba da, mun yanke shawara da kwamitin masallaci, insha Allah gobe za mu rufe wannan karatun, gobe ranar 25. Saboda haka insha Allah gobe shine rana ta ƙarshe.